أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau za mu kawo hanya ta magani da kuma kariya wacce za a bi domin magance damuwa ta abin da ya shafi jinnu waɗanda suke fama da matsala ta iska ko aljanu waɗanda suke damunsu a karan kansu ko waɗanda suke damunsu a mazaunansu, mahallansu kenan na gidaje ko wajen sana'a ko wasu gurare da mutum yake zama. Ko wannan fa'ida insha Allahu, in matsala ce ta jinnu wanda yake damun mutum, ko da sihir ne ko sammu aka haɗa mutum da wani jinnu wanda yake haifar da wasu damuwoyi a tattare da mutum, ko kuma matsala ce ta namijin dare, aljani kenan wanda yake aure mace ko namiji da matsalolin da yake haifarwa, ko matsala ta sariƙul jinni, wato aljanu waɗanda suke ɗauke-ɗauke a gida. Za ka ajiye kuɗi ka zo ka tarar an ɗiba ko an ɗauke gaba ɗaya, ko ka ajiye wani abu na sutura ko wani abu na amfani ka riƙa zuwa kana tararwa babu, wanda za ka ga za ka kulle inda ka ajiye abin, amma duk da haka sai an taɓa. Wanda irin wannan matsala ma tana jawo saɓani da rashin fahimta idan a ce ma'aurata ne. Za ga da kai sai matarka a zo ka ajiye abu ka tafi, sai ka dawo ka zo ka tarar an taɓa ko an ɗauka, wanda a haka sai zargi ya riƙa shiga, wanda kuma ba wanda kake zargi ne yake ɗaukan abun ba, akwai mutanen ɓoye waɗanda su suke irin wannan ɗauke-ɗauke. To insha Allahu ga hanyar da za a bi na magani wanda za a rabu da wannan matsala a kawar da ita baki ɗaya. Abubuwan da ake buƙata shine, abu na farko za a samo man juda, sannan abu na biyu za a samo man gelo, abu na uku za a samo jan muski, abu na huɗu za a samo man tafarnuwa, sannan abu na biyar za a samo man zaitun. Waɗannan su ne abubuwa da za a samo. Idan aka same su, kowannensu ya zama daidai gwargwado za a saka. Za ka iya amfani da man zaitun da man tafarnuwa, in ka samo ƙananan kwalabe ka yi amfani da su baki ɗaya. Sannan shi man gelo in ka samo ƙaramar kwalba sai ka yi amfani da rabi. Sannan man juda in aka samo, in ma akwai babbar kwalba akwai ƙaramar kwalba, sai ka samo kamar ƙaramar kwalba. Muski a yi amfani da ƙarami, a haɗe su guri ɗaya sosai. Idan mutum yana fama da namijin dare ko wata matsala ta jinnu, ko da matsala ce ta ƙafa ko jiki, wani ba'ari na jikin mutum ya samu matsala ko ya shanye, sai a riƙa tsiyayan kaɗan a hannu lokacin da za a kwanta. Bayan ka yi alwala, ka yi azkar naka, za ka shafe kanka da shi da wuyanka da hannaye da ƙafafuwa banda fuska. Idan mace ce ita ma haka za ta yi lokacin kwanciya. Sannan da safe in an tashi shi ma za a sake maimaita wannan. Sannan idan abu ne da ya danganci matsala ce a cikin gida, ba a samun zama, ko kuma matsala ta sariƙul jinni waɗanda suke ɗauke-ɗauke, idan aka yi wannan haɗi za a samo itacen kustul hindi, kustul hindil bahari. Itacen ba garin ba, itacen an zo za a ɗan daddaka shi ba sai ya yi laushi ba. Sai a ɗebi wannan haɗi da aka yi za a zuba a kan wannan itace na kustul hindi, a tabbatar itacen ya samu wannan mai yanda ya kamata. Sai a riƙa samo kasko a zuba garwashi, a ɗebi wannan itace kaɗan a zuba a kai, a ajiye a cikin gida. In kuma a ɗaki abun yake yawan faruwa, Sai a saka a cikin ɗakin, amma ko da a cikin ɗaki ne, in aka sa a ɗakin na tsawon wani lokaci, a fito da shi tsakar gida a ajiye. Wannan haɗi kuma ko da tsaka ce, irin waɗanda suke takura wa mutum, za a ga an yi magani, an yi magani, ba sa tafiya, ko in sun tafi su dawo. Duk wannan haɗi in aka, insha Allah ana samun dacewa a rabu da wannan matsala baki ɗaya. Allah ya kare mu da kariyar shi mutum sharrin aljani, Allah kare mu. Sannan 'yan uwa, a riƙa kulawa da addu'o'i, a riƙa bin hanyoyi na bin Allah, saboda wasu lokutan irin waɗannan matsaloli akwai kaucewa, za ga mutum ya shagaltu da duniya, ya shagaltu da barin Allah. To in kana fama da wannan matsala, mutum ya yi ƙoƙari ya koma ga Allah, yawaita karatun Alƙur'ani, yawaita azkar, suturta jiki, zama da alwala da zama da tsarki, duk suna da muhimmanci musamman ga wanda yake a cikin wannan yanayi. Saboda haka a yi ƙoƙarin 'yan uwa a kula a kiyaye. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan 'yan uwa, ana jin daɗin shirye-shiryen mu a tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin. Wanda ke da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gyara ko buƙatar maganin mu haɗaɗɗe, zai iya tuntuɓar mu ta number waya ko ya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.